Shege kawai. A bar min ita in kashe. Tun da ta ki Ubangiji.
Debo, me kika ce? Ke Ruth? Kin kauce hanyar Ubangiji? Mun shiga ukunmu. Ba ki da hankali ne?
Ni fa Mama Mary, ku bar ni kawai. Ni wannan addini shine na gaskiya.
Keep quiet, please. Bari in faɗa miki, za ki asara mai girma in za ki tashi a cikin wannan ba za su mori mulkin sama ba.
Sorry, Mama Ruth. Please ku bar ta. Shaiɗanu ne suka shiga jikinta, kuma shaiɗanu ba a cire su da ƙarfi a jikin mutum.
Kashe to. Ruth, taso mu tafi a wurin. Ba na so sake ganin Ruth a cikin gidan nan. Ta tafi, kar ki dawo.
Mama Mary, ki bari in ganta, zan yi magana da ita ne. Kin san tare ne mun je garin da ta haɗu da wancan shaiɗanin fa.
Ben, baran barka ba. Na san kana da zuciya. Ka bari sai fasto ya dawo daga gona.
Maman Mary, ki ƙyale ni. Zan bi in mata magana. Kin san duk garin Bilmo ba ta da kawan da ta fi ni. Ruth, look at me.
Glo.
Na'am ƙawata. Abin da mutanen Badar suka yi mana abu ne mai kyau. Kowa ya yaba musu a cikinmu. Mutanen kirki ne da zai yi wuya a samu irinsu. Amma ba hakan shi ne zai sa ki bar hanyar Allah ba.
Ni fa hanyar da na kama a gurina ita ce hanyar Allah. To sannan kuma abun da suka yi mana, idan ba waɗanda suke bin hanyar Allah na gaske ba, su wa za su yi?
Ai mu ma muna karfan baki kuma muna yi abin da ya fi haka.
Glo, ni fa hankalina ya riga ya karkata. Don haka kawai ni ku ƙyale.
Kenan dai shaitanin nan ya shiga jikin ki, Ruth.
Wanne magana ne kuma shaiɗan ya shiga jikina? Akan me zai shiga jikina? Mu takwas fa muka je Badar. To ni kaɗai ne shaiɗan zai shiga jikina?
Ehe, sai ke ma ki yi tunani, me yasa ke kaɗai ne zuciyanki ya bar hanyar Allah? Inda da gaskiya ne, dukanmu ne ai za mu bi.
Wataƙila rabon ne ba naku ba. Amma ni fa ko kashe ni za a yi, na riga na fara sallah.
Kenan za ki auri mai mata?
Tunanina bai je nan ba tukunna.
To ki zauna da shirin idan kin yi aure zai rabu da ke, zai kawo wata. Domin su ba sa aure mutu ka raba.
Gloria, ki ƙyale ni. Ni zan ma iya zama babu auren idan shi ne damuwanki.
Gloria ta yi ta yi akan na dawo addini ta Kirista amma na ƙi. Har Pastor Enoch ya dawo daga gona can da yamma. Pastor Enoch shi ne babban fastonmu a Bilmo kuma shi ne mai gidan Maman Mary. A lokacin da ya ji abin da ya faru, sai ya ɗauke ni ya kai ni wani guri inda ya ajiye ni muka yi magana cikin natsuwa.
Na ji daɗi da kike kira ni baba. Har yanzu ni babanki ne ko?
Ai har abada kai babana ne.
Good. Ruti. Ko da yake ni, ko don ba ni fasto ba, babanki abokina ne. Tare muka yi makaranta da shi, tare muka yi yawon bushara da shi. Babanki ya mutu da bangaskiyansa, kuma yanzu haka na sani yana cikin mulkin sama. Ruth, Tunda kina da ilimin Bible, za mu karanta Yahaya babi na 3 aya ta 16. Na sani kowa mai bi ya san wannan aya. Karanta in ji.
Saboda ƙaunar da Allah yake yi wa duniya, har ya sadaukar da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda ya gaskata da shi kar ya halaka, sai dai ya samu rai madawwami.
Ruth, kin manta da wannan aya ne?
A'a baba, ban manta ba.
To me yasa kika zaɓi hallaka? Bayan kin san cewa yarda da Almasihu ita ce hanyar tsira da kuma samun rai madawwami.
Baba, ka yi haƙuri, amma na riga na yi nisa.
Ruth, ina hankalinki yake ne? Musulmi fa cewa suka yi Yesu ba ɗan Allah ba ne. Kuma sun ce ƙarya ne, Yesu ba gicciye shi aka yi ba. Har cewa suke yi, babu Allah Uba, babu Allah Ɗa, babu Allah Ruhu Mai Tsarki. Ke, kin yadda da wannan?
Ni ban kawo duka wannan ba. Kawai ji na yi Musulunci ya shiga zuciyata, kuma ina son duk 'yan uwa musulmi.
Ruth, Kirista kuma sun daina burge ki ko?
A'a, ai duk inda na je gida na dawo. Ina son su, dukansu 'yan uwana ne. Kawai dai, Baba Fasto, don Allah ku yi haƙuri ku bar ni in yi sallah, don Allah.
Ruth, ki daina kuka. Ki tashi mu je in mayar da ke wajen mamanki. Amma kar ki je ko ina. Ki zauna a nan Birni. Kin ji ko?
Na ji baba.
Pastor Enoch shi ne ya raka ni har wajen mamana kuma ya hana ta dukana. Da yake ana jin maganarsa, dole mama ta yi biyayya.
Deborah.
Pastor.
Na faɗa miki, kar ki sake taɓa Ruth. Ki barta ta yi duk abin da take buƙata.
Pastor, in barta ta ɓata halittanta haka ta yi ta sallah, in barta.
Deborah, ki barta, akwai abin da za mu yi. Ruth.
Na'am baba Pastor.
May the Lord be with you. Ki kwantar da hankalinki. Ki je ki wanka, ki ci abinci, ki nutsu, za mu yi magana da ke.
Na gode wa Pastor.
Ba kuma wanda zai sake taɓa ki a gidan nan. Kin ji ko? Kin ji?
Na ji, na gode.
Washe gari, Pastor Enoch ya tara sauran fastocin da ke kusa da ƙauyen Bilmo gaba ɗaya. Aka saka ni a cikin coci, kowa da Bible, ana ta yi mini ruwan addu'a ko zan bar Musulunci. Bayan sun yi fama a kaina amma na tire na ƙi canzawa, sai suka sake mayar da ni gida. A lokacin wasu daga cikin jama'an Kirista sun samu labari na karɓi Musulunci ne a wajen Imam Haruna, a can ɓangaren da Musulmi suka fi yawa a Bilmo. A dalilin haka Fasto Enoch da wasu daga cikin fastoci suka kai masa ziyara.
Imam, kowa ya san cewa muna zaune lafiya a nan Bilmo, kuma muna zuwa tarurruka tare da kai.
Don mu haɗa kan al'ummarmu ta garin Bilmo, domin mu kauce wa fitina da tashin hankali.
Wannan haka ne, Pastor Enoch.
Kowa ya san cewa kai mutumin kirki ne. Pastor Bitrus, Pastor Elisha, duk sun san ka.
Haka.
Kuma sun san kai mutumin kirki ne. Amma ya aka yi kuka zalunci yarinya, kuka canza mata tunani, sannan kuka canza mata addini?
Wai kana nufin Fatima da ta zo nan ta karɓi musulunci?
No! Ba Fatima ba ne, sunanta Ruth.
To, ai mu a wajenta, a wajen mu sunanta Fatima ne.
Mu ba za mu kira ta Fatima ba, Ruth ne babanta ya bata.
Babanta ya canja mata suna ne, Fasto. Domin tun tana cikin mahaifiyarta aka sa mata suna Fatima. Yanzu dai ta karɓi kayanta ne da ta shiga musulunci. Kuma ai kuɗin nan ma da koyon ku yanzu, kowa da sunansa na musulunci ya ajiye. Illa iyaka dai bai ɗauki kayansa ba ne. Kun fahimta ai. To amma dai a ajiye mutum wasa a gefe.
No! Malam Liman, mu ba mu zo nan domin wasa ba. Kai ne kake saka mai da abin wasa. Saboda kun canja ma yarinya tunaninta. Haka wannan ba zai yi ba.
Fasto, ba a canza mutum tunani a dole. Wato, abin da baka sani ba shine addinin musulunci addini ne wanda ba a shigansa, ba a yinsa sai mutum ya samu natsuwa.
Haka ne wannan, haka ne.
Haka ne ko?
Haka
To, shi yasa Allah ya mana gargaɗi da cewa la ikraha fid dini, wato ma'ana babu tilas, babu kuma tilasta wani shiga cikin addini. Kuma shi yasa Allah ya ci gaba da cewa wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Allahu akbar.
Wanda ya ga dama ya bi hanya, wanda ya ga dama kuma ya kauce hanya zama batacce. Yawa, saboda haka kuma wannan duk bare rage Allah da komai ba. Domin idan bauta ne, Allah yana da halittu marasa iyaka.
Haka.
Daga ciki akwai tsuntsaye, akwai wasu ma a ruwa, akwai dabbobi, yawwa, ga kuma mala'ikun Allah. Wannan duk masu bautan Ubangiji ne.
Imam,
Pastor
ba mun zo nan don kai mana karatu ba ne. Mun zo ne domin mu ji dalilin da ya sa kuka canza Ruth tunani, kuka canza mata addininta.
Pastor Enoch, Fatima, Allah ne ya kaddare ta da shiga musulunci. Babu wanda ya sa ta tilas. Saboda haka ta kawo kanta ta karɓi musulunci. Ka fahimta ai. Idris, Kana da bidiyon nan?
Na'am. Eh, akwai mana.
Yau. Ya kamata ku duba kuma ku yi mana adalci. Don haka yarinya, zan tambaye ki. Ke ce kika so shiga musulunci don raɗin kanki ko dai wani ne ya tilasta miki?
Ni ne na ji ina so, babu wanda ya tilasta min.
Yarinya, kin tabbata ba wanda ya miki dole?
Babu wanda ya min dole.
Masha Allah.
An ce fastocin suna kallon bidiyon dukansu jikinsu ya yi sanyi. Ba su jira komai ba suka miƙe tsaye suka tafi. Imam ya musu rakiya amma fuskokinsu a ɗaure. Duk da Imam Haruna ya nuna shaida babba cewar ba wanda ya mini tilas, amma sai dai rikici ya so ya ɓarke a Bilmo.
Ba za mu yarda ba fa, kariya suna yi. Idan aka ƙyale su, Haka za su sake yaudaran wasu daga cikinmu masu ƙarancin bin bangaskiya, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Haka ne.
Pastor, ka ba mu dama mu je mu ɗebo makamai, mu yaki wayannan mutane, saboda sun lalata rayuwar Ruth kwata-kwata gaba ɗaya.
Solomon.
Yes, Pastor.
Kar in sake jin wannan magana a bakinka. Ka ji abin da na faɗa? Ben.
Pastor.
Kai ma kar ka sake. Kun ji ko? Ai mun je wajen Imam Haruna. Ya nuna mana bidiyon da Ruth ta je wurinsu. Kuma ai Ruth ita ta kai kanta. Kuma sun mata karatu mai yawa. Kuma sun tambaye ta ba wanda ya sa ta dole. Kuma ta ansa musu eh, ba wanda ya sa ta dole. Saboda haka duk wanda ya zo wurinmu za mu kore shi? Ai mu ma ba za mu kore shi ba ko? Ko ba haka ba ne? Don haka mu ci gaba da addu'a. Wataƙila Ruth za ta dawo da bangaskiyanta. Kun ji ko? Ba za mu yadda wani ya jawo mana rikici da wani musulmi ba a nan Bilmo. Duk wanda ya jawo mana rikici ba za mu ƙyale shi ba. Kun ji ko? Kuna ji?
Yes.
Kun fahimta?
Yes, Pastor.
Allah ya bishe mu.
Amen.
A can masallaci, shi ma Imam ya gargaɗi mutanensa.
Don haka kada wani ya kuskura ya ce zai yi wani abu don saboda su Pastor Enoch sun zo maganan Fatima. Asali ba mu muka ce ta shiga musulunci ba, ita ta kawo kanta da kanta. Yawwa, kuma kun sani muna zaune lafiya, babu tarihin faɗa tsakanin mu tun iyaye da kakanni. Suna ziyartar mu, muna ziyartar su. Muna jajanta musu, suna jajanta mana duk lokacin da bukatan haka ya taso. To saboda haka a kiyaye. Mukan yi taruka tare, muna taya juna farin ciki in abin farin ciki ya same mu. Na baƙin ciki shi ma mukan taru mu taya juna jaje. Mu yi wa juna adalci, mu kuma zauna lafiya tsakaninmu da juna. Kuma kun sani wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Allah bai hana mu yin adalci wa waɗanda ba musulmi ba. Mu kuma kyautata musu gwargwadon hali, matuƙar babu faɗa tsakaninmu. Kuma ba su nemi su fidda mu daga cikin gidajenmu ba. Saboda haka Allah yana son mu musu adalci.
Allahu Akbar.
Don haka kada na ji wani abu ya faru, kada kuma na ji kowa ya takale su. Sanin ku ne yanzu suna cikin fushi akan maganin Fatima. To saboda haka mu yi addu'a. Fatanmu shine Allah ya dawo da Fatima a cikin musulunci.
Amin.
Kawo salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An bani labarin addu'ar da Imam ya mini. Amma sai dai addu'ar ba ta karɓu ba. Wataƙila zamana a cikin musulunci ba alkhairi ba ne. Tsawon lokaci ana ta lallaɓa ta akan na koma Kirista, amma sam na ƙi. Har lokacin da ƙanin mamana Uncle Bulus ya zo daga Helon. Shi ne wanda ya ga babu amfanin lallaɓa ta tun da an yi an yi na ƙi.
Anti Debo, Anti Debo, ki bani kawai fashe wannan katon kan nata. Mene za ta dinga yi mana abin da ta ga dama? Wai sa ta ta je ta sa hijabi a jikinta har a ce kuma tana yin sallah. Ba gwanda mutuwanta da wannan rayuwan ba?
Pastor Enoch ya ce mu bar ta, kar wani ya taɓa ta.
Pastor Enoch ba shi ne ubanta ba. Ni da ke mu ne za mu gyara zuciyar wannan shegen yarinya.
Uncle, kai niyya ma ka kashe da Allah ba zan koma ba.
Kin ji shegiya ko kin ji abin da tana faɗa ko? Zuciyarsu yana koma kamar dutse ne in ba an bugi kan ya yi laushi ba. A radu wannan yarinyar sai ta ba mu wahala nan gaba.
Ni dai kar ka kashe ta.
Fasto ya ce a barta, yanzu idan ta mutu ka kashe ta, za ta ɓata. Wato ta mutu a ɓata kenan. A barta.
Debo, Debo, ai dama ni ba wai zan kashe ta ba. Zan bugi kanta ne kawai, shaiɗanun da suna cikin kanta su fita su bata waje.
Ruth, shiga shiga ɗaki.
Eh? Kene kina bi bayan ta? Ai ba inda zan je. Ina nan a Helon har sai ta koma daidai, ta koma ta bi hanyar gaskiya, sannan zan bar garin nan.
Yanzu dai ka yi haƙuri ka tafi. Tunda pasto ya bani umarni, ni dole in ji maganan pasto. Bayan da za a yi pasto ya bani umarni ki ji. Ka yi haƙuri. Bari mu gama da fafi kawai. Mu bar maganan nan ma pasto.
Ya Allah, ka ga halin da nake ciki. Ya Allah, ka taimaka ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
A cikin dare, lokacin na zaci mamana tana bacci, na tashi cikin tsakiyar dare na ɗauko wasu littattafai na Ƙur'ani masu fassarar Hausa na fara karantawa. Imam ne ya bani su a lokacin da na musulunta, ya ce na fara karantawa. Ƙur'ani ne aka rubuta da Hausa kuma aka fassara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim. Mai rahama mai jin ƙai. Maliki yaumiddin. Mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka kaɗai muke bauta kuma gare ka kaɗai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim. Ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim. Tafarkin waɗanda ka yi ni'ima gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ba tafarkin waɗanda ka yi fushi gare su ba. Ƙul huwallahu ahad. Ka ce shi Allah ɗaya ne. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Me kike karantawa? Ruti?
Ba komai.
Me kike karantawa?
Ba komai.
Mu gani.
Ƙur'ani ne.
Karɓi abinki. Ya kika shiru? Ki ci gaba mana.
Ƙul a'uzu birabbil falaq. Ka ce ina neman tsari daga Ubangijin Falaq. Min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta.
Anti Debo, tunda fastoci namu sun kasa, ki bari Godongo shi ya gwada mu gani.
Wani aiki ya isa mu, gafara ki ga aiki da gama.
Bulus, wai ma me ya kawo ka ne? Wa ma ya gaya maka ka zo ne? Me kake nufi? Ni da kai fa ba ɗaya ba ne. Ni na yadda da Ruhu Mai Tsarki da Littafi Mai Tsarki. Ba wani boka da zai iya yi min wani abu.
Ha.
A, dama ba da yardanta ba ne ka kira wani?
A, ai ni ban san cewa ba za ta amince ba. Na san dai tana aiki da fastoci kuma da Littafi Mai Tsarki ne dai tana aiki.
Aka ce ta zaɓi ta ɓata lokaci. Gafara ki ga aiki da cikawa.
Ba inda zan matsa, ba inda za ka shiga. Ai kai ɗin Kirista ne? Ina aiki da Ruhu Mai Tsarki da Littafi Mai Tsarki, kai kuma kafiri ne. Ba abin da za ka yi mun.
Ba kya so ta koma addinin Kirista kenan?
Kai Kirista ne?
Ka dai ji ko? Wato ka kira wani a ci min mutunci ko?
A'a.
To ba zan yi aikin ba.
Anti Debo, me yasa kina yi haka ne? Godongo, ka tsaya ka ji.
Ba zan yi aikin ba, ka sallame ni ka bani kuɗina.
A'a, Anti Debo, me yasa kina yi haka ne? Godongo, ka
tsaya. Ka sallame ni, ba zan yi aikin ba.
Kin gani ko? Gashi. Yanzu me ne kin yi? Me ne kin yi?
Uncle Bulus ya sha alwashin ba zai bar Bilmo ba har sai na koma Kirista. Sannan ya hana ni fita zuwa wajen Musulmi neman ilimi. Haka kuma ya hana ni sallah. Sai dai na yi a ɓoye. Ƙarshe dai na yanke hukuncin na bar Bilmo zuwa wajen da zan samu 'yan uwa Musulmi, inda zan samu ibada da kuma karatu.
Ki yi haƙuri ki daina wannan kukan da kike yi.
Da ka yi haƙuri ka bar labarin nan haka.
Ki dai daure ki ci gaba da bani labari. Saboda na so na ji abin da nake so in ji.
Me kake son ji?
Na ji labarin abin da ya shigar da ke Musulunci. To zan so in ji menene ya fitar da ke. Kuma dama waɗannan abubuwa guda biyu su ne kika yi min alƙawarin za ki faɗa min.
Ta abin da zan faɗa maka a yanzu babu daɗin faɗi kuma babu daɗin ji.
Ki dai haƙuri ki daure ki faɗa min, Fatima.
No, Ruth.
Okay, fine. Ruth.
Da daddare na tattara kayana, mahaifiyata tana bacci. I carry the little money wey be say I dey save. Na fita ƙarfe 3.
Kafin in kai titi gari ya waye. Na tari motar da ta yi gabas na ce ta sauke ni a ƙauyen Sufawa. Ban san kowa a garin ba. Na just the name I know. Na ji ana cewa duk inda musulmi yake ɗan uwan musulmi ne. Na yi la'akari da irin kyautatawar da mutanen Badar suka yi mana. Na san da cewa tabbas ba zan wulaƙanta duk inda musulmi yake ba ko?
Tabbas haka yake.
Na ƙi komawa Badar ne sabida na san idan aka tashi nema na can za a fara zuwa. Na isa Sufawa, kuma kamar yadda nake zato na samu tarba mai kyau daga wajen dukkan mutanen garin kafin na faɗa hannun mariƙina. Mamana ta bani labarin yadda aka yi bayan ta tashi da safe ta ga bana gida.
Baban Mary, Ruth ta gudu, ta gudu, ta ƙwace kayanta, ta gudu, ta tafi. Wayo, kai ne ai.
Mene kawai kina wani damuwa? Ta gudu mana. Ni na ganta ma zuciya na yana baci sosai.
Tsoron ka ne ta ji, ka fita gidana. Ka fita.
Wai ne ya ce miki tsoro na ne? Ba wani tsoro na ba. Ke ma kuma kin san ba ta da wajen zama a nan.
Allah, Uncle Bulus, ba za ta zauna ba kam. You are saying the truth. Maybe yanzu tana ta wurin su masu suka kira ta a waya.
Kuma menene?
Ruth, ki dawo, ki haƙuri, ni na so yarinya na, ni na so yarinya na, ku bar ni je ne ba Ruth. Wai Ruth, ki dawo.
Ni na ajiye wa mamana littafin, sannan na yi addu'a Allah ya sa wannan littafin ya zama sanadin shiryarta. Kuma a cikin ikon Allah, mama ta ɗauki littafin ta fara dubawa. Yanda ni na musulunta saboda kyawawan halayen musulmi, ita ma ayoyin Ƙur'ani ne suka yi tsari a zuciyarta. A lokacin ina ƙauyen Sufawa ban san duk abin da ke faruwa ba.
Kasum, ina jin ka.
Ranka ya daɗe, a nan Maraba ta sauka, ta ce tana neman gidan mai gari, ta ce mini wai ta musulunta ne. Baiwar Allah, ki musu bayani, waƙa bakin mai ita ya fi daɗi.
Yarinya daga ina ne?
Daga ƙauyen Bilmo nake.
To, Bilmo tamu ta nan ta yamma?
Eh, nan.
To ya aka yi?
Na karɓi musulunci ne ba.
To, masha Allah. Me sunanki?
Sunana Fatima.
To, madalla. Fatima mai babban suna. To, ina jinki.
Dama tun da na karɓi addinin Musulunci, gabaki ɗaya mutanen ƙauyenmu suke ta ƙyamata ta. Banda mamana da malamin addininmu da suke kare ni, har dangina sun yi niyyar su hukunta ni. Shi ne sai na yi tunanin in gudu domin in zo in zauna cikin 'yan uwana musulmi domin na samu karatun addini kuma na yi addini na hankali kwance.
To, Allah sarki. Gaskiya kin yi dabara. Malama, haka daidai ne ko?
Eh, ƙwarai da gaske. Hijira ga duk wanda aka hana shi yin ibada abu ne da ya kamata. Kuma kamar yadda kika faɗa, zama tare da musulmai yan uwanki ya fi zama cikin wasu al'ummar daban. Barka da zuwa, Fatima, muna miki maraba.
Ranka ya daɗe.
Ina so a bani dama wannan yarinyar ta zauna a gidana.
To, Alai Garga, za ka riƙe ta tsakaninka da Allah?
Zan riƙe ta mana, ladan fa nake so. Kuma ka san ko ba komai akwai rufin asiri a gidana, za a ci a sha a yi sutura.
Haka ne. To, madalla. Fatima, kin dai ji kamar yadda Alai Garga ya faɗa, gidansa akwai sa'anninki. Sannan kuma insha Allahu kamar yadda ya faɗa ba za a rasa abin da za a ci a sha ba. Sannan batun karatu nan ko gidana makarantar allo ce, amma da yake yau Juma'a ce, gobe idan Allah ya kai mu ran Asabar za ki zo ki ci gaba da ɗaukar karatu. Sannan gidan Alhaji Garga akwai ci, akwai sha, duk abin da ake buƙata wanda ɗan adam ke da buƙatarsa insha Allahu za a samu.
Na gode, baba.
Kallo ɗaya na yi wa Alhaji Garga, na ji gabaki ɗaya hankali na bai kwanta da shi ba. Murmushin da na gani a kan fuskarsa bai gamsar da ni ba. Amma a hakan na bi shi zuwa gidansa. Gidan da na fara ganin tashin hankali na farko a rayuwata. Inda tunanina ya fara canzawa.
Don haka ku kula da ita, baƙuwanmu ce. Ba ni so a samu wani matsala, ita ma ta zama 'yar gida kamar kowa.
Ikon Allah. Wato dai malam ka ce anniya ce ta musulunta.
To yanzu dai ba anniya ba ce, musulma ce, yanzu daidai take da mu. Ke kuma da Moli, na san halin ki sarai. Kar in zo in ji an ce wani abu ya faru da yarinyar. Kina ji na?
Ni kuma me nawa a ciki? Kai da ka je ka ɗebo ta, ka kawo ta, kai ke da aiki.
Bahijja.
Na'am baba.
Tare za ku rinƙa kwana a ɗaki tare da ita. Ki koya mata duk abin da ya shafi addini. Kuma tare za ku rinƙa zuwa makaranta tare.
Tom baba, ai ni ma na samu ƙawa tun da yayin Sadiya da Yaminta suka yi aure, dama ni kaɗai nake kwana a ɗaki.
Da kyau.
A wajen Bahijja ne kaɗai na ga fuskar ƙauna da aminci, amma sauran duk kallona suke da ƙyama kamar sun ga wata halitta daban da ba mutum ba. Tun a ranar kuma na fara cin karo da ƙyama da wariya.
Sunanki? Sunanki?
Oh, sunana Fatima.
Wai garinku kuna da karnuka?
Da yawa sosai.
Wai daman ke ba musulma ba ne?
A da ba na sallah amma yanzu na fara. Ke fa me sunanki?
Sunana Suwaiba. Wai da mama na ta ce ba kya sallah?
Ke ku tashi ku bar gurin nan. Sa'ar ku ce.
Ai da kin ƙyale su, ai muna hira ne.
A Fatima, ƙyale su, raina ki za su.
Don me kika kore su? Eh?
Za su raina ta ne Umma, shi yasa.
Me za ku yanzu?
Abinci za mu ci.
Zan saba miki. Yan uwan naki ɗaya suke da ita?
Haba mama, ai ci tare na ga yafi ci daban-daban, kuma da tare ai tare muke ci da yayyina. Yanzu kuma sun yi aure, gashi yanzu na samu yar uwa.
Ke, ki tashi ki je ki ɗebi abinci. Ki bar mata wannan ta ci. Ke kuma sai ki ci.
Na gode mama.
Ban san dalilin da ya sa Asabe ta hana ni cin abinci da Bahijja ba sai daga baya. Asabe da kanta ta kira ni gefe guda.
Nan za ki dinga kwana ke kaɗai, ba za ki kwana da Bahijja ba. Saboda ki kara sarkaka. Wai ke in tambaye ki ma tukun, kin sha giya ko?
Ni? A'a, ban taɓa shan giya ba.
Ai na ɗauka dukanku kuna shan giya ai.
A'a, kamar yadda musulmi na gari baya shan giya, mu ma haka Kirista na kirki ba ta shan giya.
Duk da haka dai, sai kin yi wata 5 kafin ki ƙara cin abinci ƙwarya ɗaya da Bahijja. Kin ji ni?
Ba komai.
Inna lillahi.
Ya na ji ka ce inna lillahi.
Yanayin maganganun ne suka soma min irin wani irin ɗaci. Wallahi na ji raina ya soma ɓaci. Wani irin jahilci ne wannan haka? Shin ashe ba su san cewa a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka sha giya ba da farko-farko? Shin ba su san cewa a cikin musulmai akwai waɗanda suka sha giya a farkon musulunci kafin Allah ya saukar da aya aka haramta ba? Wannan wani irin jahilci ne wannan haka. Ashe dama a cikin musulmi akwai wanda jahilcinsu ya kai girman haka?
Akwai ma waɗanda suka fi wannan jahilci. You never hear anything. Kwana na 2 a gidan Alhaji Garga. A cikin wani dare ina kwance, ina tunanin zaman ƙyamar da ake yi da ni a cikin gidan. Sai na ji an buɗe ƙofar ɗakina an shigo.
Assalamu alaikum. Fatima.
Ai.
Alhaji.
Baba.
Kar ki ji tsoro. Ki kwantar da hankalinki. Na zo mu yi magana ne mai muhimmanci.
Baba, ɗakina kuma da daddaren nan?
Kar ki ƙara kirana da baba. Ki kira ni da sunana Halliru Garga. Magana ce na zo mu yi wanda na san idan kika ji za ki farin ciki da jin haka.